Muka so da a mana shine a haɗa mu da malamai, sai su yi mana karatu, suna mana akan aƙidar da muke kai ba daidai bane, domin aƙidar mu shine ita wannan, musamman demokradiyya da ake yi a ƙasar nan ya saba wa addinin Musulunci.
A menene suna aƙidar nan naku da kuke karantawa akai?
Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, ina aƙidan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ana zargin ka da yin azuka cewa kana magana cewa boko ba abin da ya kamata a yi bane, kuma ka ce demokradiyya duk ba daidai bane da sauransu. Menene yasa kake wayannan?
To kaga wanda ya ce mun ce boko kaza kaza, sai ya kama ka kasa. Boko kamar sana'a ne, kuma sana'a akwai wanda yake kyau, akwai wanda me ba shi kyau. Ni daga gani masters nake da shi a ABU, to kaga ƙarshe kenan ko.
Tun farko dai me ake zargin ka da shi akai?
To mutanen gari ne wata suna jin abin da suka daɗe ba su ji ba, na cewa ga wani kafirci, shirka, kowa yana yi, an mai da shi normal, kuma a ji wani ya fito ya ce kuma wannan shirka ne, ba daidai ba, dole a daina yin ta.
Kamar me da me kenan?
Kamar zaɓe.
Kamar zaɓe shi?
Na'am, shine demokradiyyar ai.
Shi haramun kenan?
Haramun ne, domin ɗaukan hakkin Allah ne ka ba bayin Allah. Allah shi yake ba da hukunci, shi ya halitta. To amma sai aka ce a gashi a ɗauka wani hakki na Allah a ba bayi sai amfani da shi, cewa al'umman ƙasa su mulki kansu da kansu. Wannan ya saba addinin Musulunci.
Ya batun kama sunaye da aka?
Ai gaskiya muna kama suna, domin aqidan mu idan malami ya bayyana barna, musamman ta shafa biɗa wanda ya saba wa sunna, ko kuma ya bayyana barna wanda ya saba wa Qur'ani kamar shirka da sauransu, to wannan sai mu fito mu bayani dan mutane su gane. Shi sa muke kiran sunansa kai tsaye.
To yau gashi zaman da aka yi na musamman, an ce an dakatar da karantarwanka da kuma islamiyyar ka da wani majalisi naka. Ya kaji a ga kayan na'am da wannan?
A'a, ai abin da nake ganin guda ɗaya shine da suka ce makaranta, domin makaranta ni malami ne a ciki. To kaga wannan su da board ɗin makaranta su tattauna, ba da ni ba.
To an dakatar da aikace aikacen ka da
Eh, ni yanzu zan iya tsayuwa in kar in je makarantar. Yanzu in na koma zan musu rubutu in ba su cewa ga abin da aka yi, ba su ƙara gani na ba har sai lokacin da kwamiti suka gama Suka gama abu na.
Majalisi da sauran.
Eh, majalisi da aka ce mu daina, za mu daina.
Yabon da Sheikh Muhammad Kabir Gombe ya yi wa 'yar gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sakamakon tufafin da ta sa ranar aurenta daidai ne, sa'annan kuma usulubin Ƙur'ani ne. Amma idan kana so ka fahimta, sai ka cire ƙiyayyarka ta ƙungiyanci ko ɓangaranci ko siyasa. Domin ba harkan ƙungiya zan kawo maka ba, ba harkan izala ko harkan ɗariƙa zan kawo maka ba, ayar Ƙur'ani zan kawo maka na kafa maka hujjar ita. Malam ya yi amfani ne da wani usulubi da ake kiransa almadhu fi muqabalati dhammi, wato yabo cikin ƙalubalantan zargi, ko yabo cikin kishiyantan zargi. Wato a lokacin da kake ganin cewa wani ya abu dan dama dama, yayi abun a zo a gani, ko da kuwa wannan abun ba shine tsagoron daidai ba, to ya halatta ka yabe shi domin ka jinjina wa kokarinsa akan wanda ko hakan ba sa iyawa, domin wata rana ya ƙara ƙoƙari ya cika. Yau ya taka wani step na ƙoƙari, to in ka yabe shi sai ji ƙarfin gwiwa ya ƙara yin wani ƙoƙarin, wata rana ya abun da kake so. Kowa ya san cewa wannan amaryar idan ka kwatanta ta da ire-irenta, to ta yi ƙoƙari wajen suturarta, ko da ko bata suturce hakikanin irin yadda musulunci ke so ba. In ko kace ba haka ba, sai mu ce to ya za ka yi da yabon da Allah maɗaukakin sarki ya ma wa ruhubanawa masu keɓe kansu suna bauta daga cikin nasara, bayan kuma shi Allah da kanshi ya zargi irin wannan aikin nasu na ruhubananci a wani waje? Bayan haka kuma ga yanda suke shirka da Allah, suna cewa Allah uku ne, suna cewa Allah yana da ɗa, amma saboda kusancin su da soyayya su da musulmai sai Allah ya yabe su akan wannan. To kaga duk sauran ayyukan nasu na zunubi, Allah maɗaukakin sarki bai kau da kai akan wannan aikin kirki da suka yi ba. Sun taka wani step, sai Allah ya yabe su akan wannan step din da suka taka. Yace la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Kaga sai Allah yake cewa ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا. Kaga ya ce wa ruhubanan a nan wurin, su waɗannan masu keɓe kan suna bauta ɗin, saboda irin aikin su na alheri, gashi ba sa girman kai, ga kuma soyayya da suke karfafawa da kusanci da suke da shi da musulmai. Amma kaga a wani wajen ai ya zargi wannan ruhubaniyanci, yake cewa rahabaniyata nibtada'uha ma katabnaha alaihim. To wannan shine ake kira almadhu fi muqabalati dhammi. Kamar fa rikakken barawa ne yana sata, amma idan ya rage satan sai a yabe shi. Da yana satan miliyoyin kuɗi, amma yanzu idan ka ga ya sata, to da ƙyar zai sata, sai a ce wane ai yanzu sata sai yar kaɗan ce kawai, kaman ana yabonsa akan wannan aikin. Shin aminta da gamsuwa da aka yi da wannan sata da yake yar kaɗan shi yasa ake yabon shi akan ta? A'a, ba haka bane. Almadhu ne fi muqabalati dhammi. Idan ka kwatanta shi da wancan aikin nasa na lutin satan da wannan ɗan ƙarami ɗin, sai ka ga cewa lalle ya cancanta a yabe shi.
To wannan yabon shi kaɗai ma motivation ne. To ko a wannan taron da malam yake yabon wannan yarinya, ba wai yana yabon ta ba ne bisa gamsuwa da nutsuwa cewa kayan da ta sa ɗin nan na musulunci ne gaba ɗaya. A'a, yana yabonta ne sakamakon wani ƙoƙari da ta yi idan ka kwatanta ta da yan uwanta. Su wai kaga su mutane abin da suke so a wannan waje, daga zuwan shi wannan taro ya je ya daga murya ya kaushi akan wannan abun da ya faru. Kana ƙoƙarin mutum ya shiryu, amma dan taka wani mataki na shirya, shikenan kai da dole sai ka kushe shi, ba za ka yabe shi ba. Da haka annabi yake, kana ganin cewa da waɗannan sahabban da suke tare da shi ba su watse masa ba? Shi yasa Allah yake cewa walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Wallahi malam, ko irin furucin da malam yayi amfani da shi a wannan waje, za a fahimci cewa furuci ne wanda yake mai kyau kuma wanda ya daidai da munasabar. Yace ya tattauna da wanda yake zaune da shi, har ma yake ce masa ina ma da a ce sauran mata za su yi koyi da irin wannan amarya, a gansu sun shiga cikin sutura irin wacce ta dace. Kaga sai ce a gansu sun shiga cikin sutura irin wacce ta dace, ba wai irin wanda amaryan ta sa ba. Su kaga wannan maganar ta tana nuna cewa wannan suturan da ta sa ba wai yana nuna cewa shine tsagoron tataccen irin suturan da musulunci yake so ba. Kaga ya bambance tsakanin abubuwan guda biyu. Koyin da za a yi da ita, ko da irin wannan abun da ta sa din aka yi koyi da ita, to babu laifi, an taka matakin shirya. Amma idan ana maganan cikakken hakikanin sutura ne, to fa ba nata ba ne. Shi yasa ya ce irin suturar da ta dace. To Allah ya shirya da mu. Ni ma ina jiran nawa zagin a cikin comment section, a shiga ita sanbaɗawa.